To, ja aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayaka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan uku, miladiya 2024. Darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida, muna cikin aya ta 4, a ayar alwala kenan ko? Muna cikin karanta darussa da muke fa'idanta a cikin wannan aya mai girma. Muna magana akan shafar kai. Darasi na 10 da za mu karanta, da za mu fa'idanta a cikin wannan aya shine daga ina ake yin shafar kai. To, ana farawa da magabacin kai, sai a tafi ƙeya, sannan kuma a dawo inda aka fara. Akwai riwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bada'a bi muqaddami ra'sihi thumma dhahaba bihima ila qafahu thumma ardahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato fara da magabacin kansa, matsarar gashi, ya tafi da hannayensa guda biyu zuwa ƙeya, sannan kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo da su zuwa inda ya fara. To, tafiya wajibi, dawowa kuma sunna. Sannan shi mas'alar farowa daga gaba a tafi baya da kuma farowa daga baya a taho gaba, duk akwai a riwaya. Akwai inda ta zo cewa farowa daga baya ɗin a taho gaba, sannan a tafi daga gaba zuwa baya, duka wannan akwai riwayoyin. Ala ayyi halin, shi hakan dai yana ƙarfafar mazhabin Imamu na Imamu Malik na cewa a shafi gaba ɗayan kai ɗin nan. Yawwa, saboda haka shafar gabaki ɗayan kai, wannan duka irin riwayoyin suna ƙarfafar haka, tare da ba a musun kuma waɗancan riwayoyi wanda wato yanayi ya sa ko wani sha'ani na uzuri da shauransu ya sa, ko don koyarwa da nuna halacci, an fahimta. Saboda haka ya sa shafar wani yanki na kai, mashun nasiya kenan, da kuma ko shafa akan rawani ɗin kamar yadda muka yi magana. To, sai magana akan kunne, shafar kunnuwa guda biyu. To, a gurin Imamu na Malik da Imamu Ahmad da Imamu Thauri da Abu Hanifa da wasunsu suna ganin da kunne da kai da abu ɗaya ne. Al'udhunani minar ra'asi, don akwai riwaya ma kamar haka. Wato akwai riwaya ta hadisi da ta zo al'udhunani minar ra'asi, kunnuwa guda biyu a cikin kai suke. To, wayannan malamai sun tafi riko da wannan riwaya ta cewa kunnuwa a cikin kai suke. To shin in kai shafar kai mai tazarce zaka dinga yi kenan? Ma'ana in ka shafo kai ka shafo sai ka haɗu da kunne duka ka haɗe, ko akwai at-tajdidul ma'i, tajdidul ma'i lahuma, An fahimta? To nan saɓani yake. Imamu na Imam Malik da Imamu Ahmad bin Hanbal suka ce yasta'anifu lahuma ma'an jadidan siwal ma'il ladhi masaha bihi ra'asa ala ma fa'ala ibn Umara. Zai sabunta musu ruwa, ya ɗibi wani ruwan ba ruwan da ya shafi kansa da shi ba, ya ɗiba ya shafi kunnuwansa. Su ma ba ra'ayinsu ba ne, Abdullahi ɗan Umar Allah ya ƙara musu yadda shi aka ga yayi haka. Ya shafi kan da ruwa daban, sannan kuma ya shafi kunnuwa da ruwa daban. Kuma wa haka za ƙala Shafi'i fi tajdidil ma'i. Imamu Shafi'i ma abin da ya tafi akai kenan, cewa wata tajdidul ma'i lahuma, da sabunta ruwa gare su. A ya ce amma sunna ne, an fahimta, yin hakan sunna ne, ba dole ba ne. Ma'ana in kai mai tazarci din yayi cewa al'udhunani min ar-ra's, sai ka ɗaukan musu ruwa ba sabo ba, yuko a malikiya din ma sunna ne ai, tajdidul ma'i lahuma din ko sunna ko mustahabbi, sabunta ruwa a gare su. Saboda haka ba dole ba ne. To da haka shafar kunne kuma za a zira hannu a cikin kunne, sannan kuma wannan ibahama ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zira sababa ɗinsa guda biyu cikin kunne, sai kuma ya safi zahira uzunaihi da ibahamarsa ko alaihi salatu wassalam. Haka ake, ba kawai kai haka kai haka shine shafar kunnen ba. A bayan ka sa wannan ce shi zaka shafi ciki, wannan kuma shine zahiri hima wa baɗini hima ko yawwa, a shafi kunnen zahiri da baɗini. Malamai suna ƙi mutuƙa da gaske ga wanda zai alwala ya bar shafar kunnuwa, saboda yana ganin ai ba a ambace shi a ayoyin nan ba, kuma ai ba dole ba ne ba. Suna ganin haka ya bar mai yin haka yana barin wata sunna daga sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma duk da haka malamai ba sa wajabta masa sake alwala dan ya bar shafar kunne. Amma Ishaqu dan Rahawiya ya ce in taraka masha uznaihi lam yujizhu, in dai ya bar shafan kunnuwansa to alwalarsa ba ta yi ba. Ahmad dan Hanbali ya ce in taraka huma amdan ahabbtu an yu'ida, in dai ya bar shafar kunne da gangan yana sane, to gaskiya ni dai zan so a ce ya sake alwala. An fahimta? Zaka su almajiran Imamu na Imam Malik sun ce wanda duk ya bar wata sunna daga sunnonin alwala ko sunnonin sallah da gangan to ya sake. An fahimta? Duk da a gurin fuqaha'u suna ganin wannan magana tana da rauni, dan wanda suke faɗatta ba su da magabata a cikin waɗannan wato magana. Kawai dai kada mutane a dinga sako-sako da al'amura na sunna, ƙarshe kuma ya zama zuwa wata kafa ce da za a buɗe ƙofar da farillan ma za a dinga yin sako-sako da ita. To wannan kenan. Kuma alal aƙalli dai duk inda aka shafa alal aƙalli akwai kafara ta zunubai da ake samu. Ko kunnan ne yana daga cikin inda ake jin zunubai, ko ba haka ba ne? Ko in ka saurari da mutum da shauransu, wannan duka ai zunubi ne. To kuma shi kunne irin alwala duk gabar da aka wanke, to ƙarshen ɗisar ruwan da zai ɗiga yana sauka da laifin da aka yi da wannan gabar. An fahimta? Kaga ko ai ba a yi sanya da wanke ko ina ɗin da aka zayyana ba, sunna da farilla. To karatu na 13, wa arjulakum. Wa arjulakum, haka Nafi'u ya karanta da Ibnu Amir da Kisa'i. Hamzatul Kisa'i kenan?
Na'am.
Ko?
Na'am.
Shine ko Aliyul Kisa'i?
Hamzatul Kisa'i.
Wanne ne ƙari a cikin su? Hamza ne ko?
Hamza, na'am.
To Hamzatul Kisa'i. To Nafi'u da Ibnu Amir da Hamzatul Kisa'i haka suka karanta wa arjulakum da nasba. An fahimta? Duk da akwai riwayar da Walid ibn Muslimin yayi ya rawaito ya karanta wa arjulukum da rufa, kuma ita ce ƙira'ar Hasanul Basri da A'amash, Hasan da A'amash, wato Suleiman kenan. Ibn Kathir da Abu Amr bin al-Ala kenan ko? Da shi Hamza sun karanta wa arjulikum Da kisra kenan. To wato gwargwadon waɗannan ƙira'o'i, gwargwadon waɗannan ƙira'o'i sahabbai da tabi'ai suka saba kan sha'anin ƙafa a alwala. Faman qara'a bin nasbi, wanda ya karanta da nasba ya ce wa arjulakum, kamar yadda ka ja. To sun sanya amilin da yawa shi wannan maf'uli nasba shine igisilu. An fahimta? Ya lazina amanu idza qumtum ila salati fagsilu. To wannan fi'ilin shine amilin da yawa wato shi wa arjulakum shine amilin da yasa ya zama mansubi. Ina fata an fahimta. Kaga ya zama maf'ulin bihi kenan ko? To sai suka yi gini akan haka, in dai an karanta wa arjulakum, to kenan wajibi a ƙafa wankewa ba shafawa ba. An fahimta? Wanke ƙafa za a yi ba shafa ƙafa ba. Wannan kuma shine mazhabin jamhurin al'umma da kuma mafi yawan malamai akan abin da suka tafi kenan. Wa huwa thabitu min fi'ilin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma shine tabbata abin da ya tabbata a aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da faɗin sa ya lazimta fi gairi ma hadisi, ba a hadisi ƙwaya ɗaya ba. An fahimta? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane suna yin alwala, digadigansu diddige na ƙafa, sai ya ga alamun ruwa bai taɓa gurin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shela da mafi ɗaukakan muryarsa madaukakiya alaihi salatu wasalam, ya ce wailul lil aqabi minan nari. Yace azaba ta tabbata ga digadigan da ba a wanke su a alwala, wuta za ta tabbata gare su, za ta kona su. Na ba ta an bayyana. Saboda haka ya ce asbigul wudu, a ku kyautata alwala. Da haka duk da ya ce wailul lil aqab ko kamar yadda suka ka cikin Ibanatul Ahkam sharhin Bulugul Maram, cewar al aqab da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ba yana nufin nan ne kawai in an bar lum'a akwai matsala ba. An fahimta? A lokacin waɗanda ya ga suna alwalar a nan ya ga sun bar lum'a, shi yasa ya faɗa aqab ɗin. Amma lum'a duk inda aka batta, hukuncin da ya faɗa a nan shine akan gurin. Ina fata an fahimta.
Na'am.
To da haka kaga kenan wato wanke wannan shine abin da yake yafi ƙarfi, shine abin da jumhurin malamai suka tafi akai. Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce ittafaqatil ulama ala wujubi ghaslihima. Malamai sun gamu afsa wajabcin wanke su. Abin da yasa a cikin malamai manya, Shekul Mufassirina Imamu Dabari shi ya tafi a kusa cewar wato ita kafar shafarta ake, kuma Rafilawa 'yan Shi'a su ma haka suka tafi. An fahimta? Imamu Ɗabari sai ya rataye da ƙira'ar wa arjulikum, ko ba haka ba? Famsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Kenan amilin da yayi wa wannan lamun ɗin kisra shine ba ta haraful jarri, bi ru'usikum wa arjulikum. Saboda haka sai ya tafi kan riko da wannan ƙira'ar. Kuma kun sani likulli jawadin kabuwa. An fahimta? Saboda haka wato a dai malamai mu'tabarai, shi Imamu Ɗabari, dama su wannan Rabiza ba a ta tasu, dama suna da abubuwa na biɗa da yawa da yawa da yawa wanda suka sabawa wato jamhurin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Rawafilawa. Da haka su ba a izina da su. Amma shi Imamu Ɗabari shine shekul mufassirina, to yayi riko da wannan ƙira'a ta wato al-khafd ɗin nan. Amma dai abin da jamhur suka tafi kuma da aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni zuwa gare shi shine wato wankewar, a wanke ta. To sai aka ce ilal ka'abaini ko? Ilan nan ita ma mun ce mai ma'anar ma'aci. A ina aka gano haka? A hadisai. An ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai wanke ya zarta su.
An fahimta? Ya zarta su, su ma sun shiga cikin wankewar. Da haka sai aka gano ila ɗin nan mai ma'anar ma'aci. An tambayi Abdullahi bin Zaidin game da alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kira a kawo tallawara ta ruwa. Saboda haka sai alwala practical a gaban su dan su gani irin yadda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alwala. Saboda haka ya kifo ruwa a hannunsa, ya wanke hannayensa zuwa ku'u su uku, sannan sai ya shigar da hannun cikin tallawarar, ya ebo ruwan ya kuskura, ya zubar, ya shaƙa, ya face wato so uku. Sannan ya shigar da hannunsa ya ɗebo ya wanke fuskarsa so uku. Sannan ya shigar da hannayensa ya ɗebo ya wanke hannayensa tare da gwiwar hannu so uku. Sannan ya shigar da hannunsa cikin wannan ƙwarya ya shafi kansa, ya tafi da to da nan sai aka ce fa aqbala bihima wa adbara. Kaga shi ya ɗauri wayar daga baya za a taho a yau gaba sannan a taho. An fahimta? Yauwa, kuma yana ba da bayanin alwalad da ya ga annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? So da haka za a iya tafiya a shafar kai daga gaba a yi baya sannan a dawo, kamar yadda kuma za a iya tafiya daga baya a yo gaba kuma sannan a koma. Duk yanda aka yi yayi. Ina ba ta an fahimta. Kowanne sahabbai sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. So da haka sannan sai ya wanke kafafuwansa tare da idan sau. Da haka wannan hadisi ya yi nuni cewa baɗin nan ta wamsahu bi ru'usikum za'ida ce, wamsahu ru'usakum ne. An fahimta? Dan shi wannan a riwayar da ya zo yana ba da labarin alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce summa adkhala yadahu, sai ya ce fa masaha ra'sahu, sai ya cire baɗin sai ya shafi kansa. Ina ba ta an fahimta. Fa aqbala bihi ma wa adbara, kaga dai yana nuna masu jami'in ra'asi ɗin nan dai wannan malikiya. Kuma shi maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba malike ne, kuma a cikin malikiya ma yana da wani tsari na al-akhdhu bil ihtiyadi, wato riko da ihtiyadi, abinda in kai ka sha baka da wani tsoro, baka da haufi. An fahimta? Yanzu misali wannan ya ce ai ka shafi kai ko gashi ɗaya ka shafa yayi. Wannan ya ce a'a sai ka shafi 1/4 kanka sannan yayi. Sai wannan ya ce a'a dole sai ka shafi kanka gaba ɗaya. To in ka shafi kanka gaba ɗaya ba duk kayi kowanne ba? An fahimta? Ka zauna lafiya. To Shehu Tijjani al-akhdhu bil ihtiyadi kenan. An fahimta? Yana yin riko da ihtiyadi, abin da duk in kayi dai ka tsira, ba za a je a ce kayi wani abin da ba kayi tawaya ba a cikin aikin ka na ibada. An fahimta? Kuma wani lokacin shi tatabbu'in ruhasi, Shehu Tijjani yana radiyallahu kan tsautar a kansa, wato mutum ya saba ma kansa bin rangwame, riko da rangwame da barin azima. Komai ina ne inda ɗan sauƙi yake. An fahimta? Da an zo guri ko maka aka je ana hajji ko ana umara, ka dinga tambayar nan wannan ba wata ɗan mazhaba ne da ta ɗan sassauta wannan a ce ayi kaza. An fahimta? Akwai wanda al'adar su kenan, kazan nan akwai ai ba za a ɗan rasa 'yan mazhabar da suka ɗan ce ɗan sauƙaƙa ba. Duk inda sauƙi yake, yau yana shafi'iya, can an jima yana Hanafiya, nan an jima yana malikiya, haka yana tarawo. An fahimta? To ba a san mutum ya zama mai ƙoƙarin komai shi sai ya bi arruhas ɗin nan. Ina ba ta an fahimta. Sau da haka wannan kenan. To a cikin farillan alwala da muka karanta a ƙawa'idi da ahalari ko da ishmawi, sai a ce mana farillan alwala guda bakwai ne ko? Waɗannan abubuwan guda huɗu da ayan nan ta faɗa da akwai su. To an ƙara abubuwa guda uku ko? Anniyatu, almuwalatu, at-tartibu ko? Haka ne? Ko a ce alfauru a wani nassin. Haka ne? To almuwalatu shine alfauru, ma'ana yi baki ɗaya ko? Ittiba'ul mutawaddi'i fi'ila fi'ila ila akhirih min ghairi tarahin baina ab'adihi. Mai alwala ya bi wato ayyukan alwalarsa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, har yayi ya gama ba tare da jinkiri tsakanin wani aiki da wani aiki ba. An fahimta? Sai ka wanke hannu, ka kuskura baki, ka shaƙa ruwa a hanci, ka face, sai ka wanke fuska, sai kuma ka ɗau waya ka bar alwalar.
Halo, sai ka tashi kuma ya kaza ya kaza kaza, ka ɗau lokaci kana waya kuma sannan ka dawo. An fahimta? Ka bar farilla daga farillan alwala. Almuwalat, bibiyar juna, bibiyar mai alwala, aikin alwala daga wannan sai wannan zuwa ƙarshe, ba tare da samun wato wani lokaci ya shiga ya raba wani aiki da wani aiki ba. Wala fasilin bi fi'ilin laysa minhu, ba zai zama wani abu ya zo ya raba ka da alwalar wanda shi ba a cikin alwalar yake ba. Amma malamai suka ƙaru juna cikin haka. To meye matsayin hakan? Suka ce wato Ibnu Abi Salama da Ibnu Wahab suka ce zalika min furudil wudu'i fi dhikri wan nisa. Wannan yana daga cikin farillan alwala. Kiza kaga a Malikiya aka sa shi, aka ce alfawru ko aka ce almuwalatu din. Faman farraqa baina a'dha'i wudu'ihi muta'ammidan aw nasiyan lam yujizu. Wanda ya raba tsakanin wanke gaɓaɓɓen alwalansa da gangan ko ma mantawa yi, to alwalarsa ba ta yi ba. In ya tashi in ya zo sai ya sako. Na ba ta an fahimta. Shi yasa duka waɗannan littattafan da ake gani wato shortcut ne, ma'ana yanke daji ne mai nisa suka yanko suka zo suka kawo shi kusa-kusa. An fahimta? Sai mutum ya raina sai ya tafi ya je ya ɗau Bukhari. An fahimta? Sai wallahi ba za ka koyi sallah a Bukhari ba wallahi, da shauran waɗannan wallahi sai an zo babu sahawi.
Na'am.
Wallahi a nan za ka hargitsa wa mutane sallah. In ba a yi sa'a ba wata sallah dai ka ce a sako wata kawai. An fahimta? To ai baka san yadda zaka gyara ba, baka san yadda zaka gyara ba. Saboda haka waɗannan littattafan da ake gani wallahi manyan littattafai ne. Yauwa, qawaidi, alari, ashima, wallahi manyan littattafai ne wanda suka yi su malamai ne sun cika da ilimi. Ai wanda zai talkisi malam ka kiyayar abu mai yawa mai faɗi, ya matse shi, ya matse shi, ya matse shi, kuma talkisin ya zamo min gairi ikhlali, wato abin da ya kamata da a faɗa an shigar an faɗa, ba a bar wasu abubuwa ba. Wannan sai ƙwararru malam. An fahimta? Saboda haka wanda yake ganin wai ka tafi ka ɗau littafi babba ka daɗe ba ka san baƙi ba, ba abin da ba ka koyi addini a cikin waɗannan littattafan ba. Amma su waɗannan littattafai ma na malaman na Allah ya saka musu da alkhairi, abin da suka yi kenan. Saboda haka imamuna Imam Malik a cikin Mudawwana ya faɗa cewa rashin muwalat ɗin saƙi ne, yana sarayar da alwala. An fahimta? Saboda haka a yi alwala baki ɗaya lokaci guda ba tare da rabawa ba. An fahimta?
Na'am.
To wannan kenan. Kaga niyya dama mun ji ta a farko ko? Idza qumtum, an faɗi niyya, aka faɗi yanzu wanke fuska ko wanke hannaye, shafar kai, wanke ƙafafuwa biyar ko. Yanzu muka zo muka ce alfawru ko muka ce almuwalatu shida ko. To sai na bakwai, wanne ne na bakwai? Shine at-tartib. Duk da shi a cikin Malikiya at-tartib bainal fara'id sunna suke sa shi ko? Saboda haka su suna sa addalku ne ko? Addalku a ina za a fahimto shi? A cikin lafazin fagsilu. Dan algusulu dole a haɗa da zuba ruwa da imrarul yadi akan magasul ko ka shuɗar da hannu kan inda ka zuba ruwa. Da haka shine addalku, cuccuɗawa kenan. So da haka shi kuma at-tartibu bainal fara'id sunna ne, shine zahirin abin da yake mazhaba. Da haka idan kai tankisi zahirin mazhaba, in kai tankisi yayi. An fahimta? Sai suka ce to wanda kuma yayi tankisin da gangan ba, sai suka ce alwalarsa ta yi, amma ya jeranta saboda sallar da za ta zo ta gaba. An fahimta? Amma shi Abubakar Alƙadi ya ce da wani da suka ce bai yi ba saboda ai mai wasa ne. Kuma abin da Imamu Shafi'i ya tafi kenan da almajiransa da Ahmad dan Ambali da Abu Ubaid Alƙasim bin Salam shine mai tajwidi ko, da Ishaq dan Rahawiya da kuma Abu Thaurin, kuma Abu Mus'ab haka ya tafi, almajirin Imam Malik, kuma ya faɗi shi cikin muktasar nasa, yana da nasa muktasar ɗin, kuma ya hakaito hakan daga mutanen Madina, Imam Maliku yana cikin su tare da su, cewar wanda ya gabatar a cikin alwala ya gabatar da hannayensa akan fuskarsa bai yi alwala a bisa tartibin ayan nan ba, Fa alaihi al-i'adatu lima salla bi zalika al-wudu, ya maimaita abin da duk yayi sallah da shi na wannan alwalar. Amma Imam Malik ya tafi a mafi yawan riwayoyin da aka yi daga Imam Malik, wani mafi shahara, cewa annal wawa la tujibu ta'qiba wala tudiru tubatan. Ita waw ɗin nan ba ta wajabta cewar daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. An fahimta? A luga kuma dama haka ne. Ya Maryam muqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Alhalin kuma warka'i wasjudi ake yi a sallah ko? Amma ya ce wasjudi warka'i. Kaga dama suna cewa waw ba ko da yaushe take fa'idantar da tartibi ba, fa ita ce take fa'idantar da tartibi. Da haka da aka ce inna ma ju'ilal Imamu li yutamma bihi, sai ce fa iza kabbara, sai ce fa kabbiru. To nan sai ka jira yayi sannan zaka yi. An fahimta? Fa tana fa'idantar da jeranta, tana fa'idantar da ta'aqibi daga wannan sannan wannan. Amma wau yakan zo ya zama an jera abu amma ba a haɗe ba, kuma ba yana nufin daga wannan sai wannan ba, kamar yadda muka ba da misali da ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Da wannan Imam almajiran Imam Malik suka faɗa, kuma maganar Abu Hanifa kenan da almajiransa da Sauri da Auza'i da Laisu ibn Sa'ad da Muzanni da Dawud ibn Ali az-Zahiri. Faksilu wujuhakum wa aydiyakum. An fahimta? Wannan yana yin nuni afsa cewar ba lalle ba ne sai an yi at-tartib din, duk da akwai saɓani. A sababin sabanin shashin su ya ce ai fa tana wajabta ta'qib ko? Da aka tashi kuma fa Allah ya ce idza qumtum ila salati fagsilu wujuhakum ko? Saboda haka tunda aka ce fagsilu wujuhakum faqata zati tartib fil jami, tunda aka fara da fa to dole a jeranta gaba ɗaya. An fahimta? Amma sai aka ba da amsa da cewa an fara da ita ne. An fahimta? Iz huwa jawaz jaza'u shar'i wa jawabu, domin sakamako ne na sharaɗi kuma jawabin sharaɗin ne. An fahimta? To tartib sun cire shi ta fuskoki ƙwaya huɗu, shi tartib ɗin. Duk waccan maganar a cikin ayoyin duk ba su ciri tartib ba, sun cire shi ta fuska ƙwaya huɗu. Fuska ta farko shine sananniyar maganar nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo zai fara sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ko sai ya fara da Safa. Me ya ce? Sai ce abda'u bima ba da Allahu bihi, ko da sigar umarni ya ce ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Da haka da me Allah ya fara? Ya fara da Safa sannan Marwa. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Da haka ina ga a cikin babul wudu'i a Bulugul Maram zaka ga Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wannan hadisin. Sai ka rasa to menene ya kawo kuma magana Safa da Marwa cikin babul wudu'i? An fahimta? To yana so yayi wannan karatun ne. A alwala ka fara da abin da Allah ya fara da shi. Da me Allah ya fara? Fagsilu wujuhakum, sannan wa aydiyakum ila marafiqi, sannan wamsahu bi ru'usikum, sannan wa arjulakum ila al-ka'bayn. Saboda haka yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya fara da Safa saboda da ita Allah ya fara, to a fara alwala da fagus in an zo farillai bayan yin sunnoni an zo farilla, to a fara da wanke fuska, sannan hannaye, sannan shafar kai wanda da kunni a haɗe, sannan kuma wanke ƙafafuwa. Abu na biyu da aka riƙi tartibi a ciki bayan wannan shine ijma'in salaf akan haka, domin yadda kaga ana alwalan nan haka suke yi. An fahimta? Abu na uku, kamanta alwala da sallah. Abu na huɗu, wato yadda aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda zai alwala akan haka yake yi alaihi salatu wassalam. To daga nan aka gano at-tartib, amma dai yana nan a matsayin sunna din, at-tartibu bainal fara'idi sunnatun. An fahimta? Jerantawa tsakanin farillai din sunna ne. A karatu na 18 da muka koya a cikin wannan ayat ta alwala shine idan shagalta da alwala zai sa lokaci ya kubuce, suka ce a mafi yawan malamai suka ce ba zai taimama ba. Amma Imamuna Imam Malik yana halatta yin taimama a cikin irin wannan ishu din, ko wato tsoron fitan lokaci, ko wa yatayammamul hadiru as-sahihu idza khafa khurujal waqti. Mazaunin gida lafiyayye yana yin taimama in ya ji tsoron fitan lokaci. Shi a gurin Imam Malik, da ka tsaya yin alwala lokaci ya fita kai sallah ba a lokacinta ba, ko da lafiya, to gwanda ka buga ƙasa kai taimama kai sallah a lokaci. Kuma yana da hujja wato me ƙarfi cikin haka, amma sai an yi ta'ammuli da wato da zurfi kan ka gano abin da Imam Malik ɗin ya gano. Abin da ya ce, ita taimama, shi a gun Imam Malik, ita fa taimama a asali an zo da ita ne don kiyaye lokacin sallah. Ba don haka ba, da wajibi a jinkirta sallah zuwa lokacin da za a samu ruwa. An fahimta?
Na'am, an fahimta.
Ba don muhimmancin yin sallah a lokaci ba, to ai da sai a ce a bari sai an samu ruwa, duk sanda ka samu ruwa kai alwala ka yi sallar a lokacin. To saboda muhimmancin yin sallah a lokaci, kad lokaci ya kubuce, saboda haka baka samu ruwa ba, haƙula da ruwan ka yi taimama ka yi sallah, ko? To tunda haka ne, ko da ga ruwan, amma tsayawa yin alwala zai sa lokacin sallah ya fita, to bar ruwan, saboda ai lokacin da za ka yi taimamar ma da ka ai akwai ruwan, in an je an laluba za a samu ruwan. Aka ce maka ka bar shi tunda baka samu ba, ka yi sallah, ka yi taimama. To yanzu ma ga ruwan lokaci zai fita, to Imam Malik ya ce bar ruwan, in dai in ka tsaya alwala lokaci zai fita, to bar shi ka yi sallar da taimama dan ka yi sallah a cikin lokaci. An fahimta? Musamman kaga salloli irin asuba, irin la'asar, da manzo Allah sai ce mutum ya batta aikinsa ya rushe. Man taraka al-asra habida amadu, ko? To kaga wato mutum sai yayi, sai ya buga taimamar ya maza ya sallah a cikin lokaci. A na 19, akwai wanda suka dinga ɗaukar wannan aya suna kafa wani hukunci wanda ba'idi ne ga barin karɓa, cewa wato gusar da najasa in za a yi sallah ba dole ba ne, saboda Allah ya ce idza qumtum ila salati, bai ambaci istinja'i ba, ya ambaci alwala. Da yin tsarki wajibi ne da an fara da shi kafin a yi maganar alwala. An fahimta? Wannan magana mardudiya ce, domin ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kan wasu kaburbura guda biyu, yace innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabirin. Wannan kaburburan ƙwaya biyu azaba ake musu yanzu haka, kuma ba wani abu ne a idon ku wanda kuke ganin babba ba, to a kansa ake musu azaba. Yace amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namimati. Allah kiyaye mu.
Amin.
Sai na ɗayan su annamimi ne, wato mai haɗa faɗa ne, ya ɗau zancen wannan ya kai wannan, ya ɗau zancen wannan ya kai wannan, da ya haɗa su faɗa. Wannan bala'i ne, masifa ce, Allah ya kiyaye mu. To akan haka ake masa azabar kabari. Sai ya ce wa ammal akharu fa kana la yastabri'u min bawlihi. Wannan riwayar da al-Qurtubi ya kake ne, akwai fa kana la yastatiru ko min bawlihi, amma dai la yastatiru ma ita ma suka fassara ta da la yastabri'u din min bawlihi ko yawwa, da la yastanji, baya tsarkaka daga bawalinsa.
نعم. لا يستنزه.
An fahimta? To ai ta azaba kuma ba a yin ta sai in an bar wajibi. Dan an bar mustahabbi ba a azaba. An fahimta? Abinda duk ba dole ba in ka bari ba a yi maka azaba. In ka ga an ma azaba to abinda ka bari wajibi ne. Kenan gusar da najasa dole ne kafin a je alwala, saboda wannan hadisin. Ina fata an fahimta. Sannan har ila yau ayan nan ta yi nuni a bisa almasu alal khuffaini, shafa akan huffi, huffi na fata wanda har yanzu akwai shi a Saudiya ko ana saidawa. Takalmi ne Na fata wanda ake sa shi a matsayi kamar safa yake haka, amma da fata ake yin sa. So da haka shari'a ta sawa mazaunin gida awa 24 in ya shigar da ƙafafuwansa suna da tsarki. Matafiyi kuma aka ba shi dama awa 72, kwana 3 kenan. Rakasa lil muqimi yawman wa laylatan wa lil musafiri thalathata ayyam. Ko an rangwanta wa mazaunin gida ya sa su awa 24, amma idan ya shigar da su suna da tsarki, ma'ana yana da alwala sanda ya saka su, to duk alwalar da zai yi an masa yarji ya yi shafa a kansu. Ina fata an fahimta. Sai idan wata awa 24 ɗin sai ya abu. Saboda haka kuwa ba zai cire su ba, sai dai in janaba ce ta same shi. Lakin min ga'idin aw bawlin, wannan ba matsala. Dan mutum ya bayan gari ko ya bawali duka ba sai ya cire ba, in ya zo alwala kawai zai yi shafa ne a kansu. Duk da mu a mazhabin Imam Malik shi huffi bai da lokaci, kawai in ka sa in ka ga ya karye sai in janaba ta same ka. An fahimta. A malikiya wajen Imam Malik da kawai ku da mazaunin gidan da matafiyin duka in ka sa huffi kawai kai ta shafa a kansu. An fahimta. Yana da hujja Imam Malik. An fahimta. Akwai hadisin Abi Umara ko ya ce ya ma'aikin Allah alaihi wasallam, amsawa alal kufaini, zan yi shafa a bisa kufi guda biyu. Yace na'am. Eh. Sai ya ce yawman, wuni ɗaya. Sai ya ce eh. Sai ya ce wa yawmaini, zan iya yin wuni biyu ma? Yace masa eh. Yace wa salasata ayyamin, zan iya kwana uku ma? Yace na'am wa ma shi ita. Yace eh, kai yadda kaga dama ma, ko kwana nawa kaga dama. An fahimta. Da wannan riwaya Imam Malik kuma ingantacciya ce. An fahimta. Akwai riwaya da zai ce na'am ma badalaka, eh yadda duk yayi maka. An fahimta. A idan ka sa su kawai zaka shafa ne, ba sai ka cire ba. Mugiratu dan Shu'uba yana zuba wa manzo Allah yana alwala sallallahu alaihi wasallam, da ya zo wanke kafa alaihi salatu wassalam, sai na Mugiratu sai sauri zai cire wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huffinsa. Sai manzo Allah sai da'ahuma, yawwa basu, fa inni adkhaltuhuma dahirataini, sanda na saka waɗannan huffin ina da alwala. Saboda haka fa wa masaha alaihi ma manzo Allah ya shafi a kansu. An fahimta. A to mas'alan shafa akan safa fa, saboda muna maganar wanke kafa ne duk muka shigo wannan karatun, aljawra baini kenan ko? To wajen Abu Hanifa da Imamu Shafi'i suka ce ba za a yi shafa akan safa ba sai dai in na fata ne. Kuma shine ɗayan maganganun Imamu na Imamu Malik. An fahimta. Yana da wata magana cewar ko da na fata ne in dai jaurabu ce ba za a yi shafa a kai ba. An fahimta. Duk da ya zo a cikin littafin Abu Dawud daga Mugira dan Shu'ba cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, yayi shafa akan jaurabaini, yayi shafa akan takalma guda biyu. An fahimta. Abu Dawud ya ce Abdurrahman bin Mahdi ya kasance baya zantar da wannan hadisin domin abin da aka sani daga Mugira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shafa ne akan huffi. Duk da an rawaici shi wannan hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma hadisin bai da ƙarfi kuma hadisin bai sami ittisali ba. An fahimta. Amma Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda yayi shafa akan jawrabaini, kaman ka ce safa ɗin, da Abdullahi dan Mas'ud da Barra'u dan Azib da Anas dan Malik da Abu Umama Sudai bin Ajlan al-Bahili da Sahal bin Sa'ad al-Sa'idi Abul Abbas kenan. Waɗannan sahabban duka sun yi shafa a kai, kuma an rawaita hakan daga Sayyidina Umar dan Khattab da Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. An fahimta. To da haka mas'alan shafa akan safa mas'ala ce ta saɓani, kuma ba mas'ala ce da za a tada jijiyar wuya ba. Ina ba ta fahimta. Kai dai da baka nutsu kai baka kai yawwa, kai wanke ƙafafuwanka, in kuma kana da huffi kai shafa akan huffi. An fahimta. Ka wato Ka yi abin da za ka yi shi cikin nutsuwa. An fahimta? Saboda haka wanda kuma ka ga yana yi ba ruwanka da shi, kakka takale shi. Yawwa, me yasa kake shafa akan safa ko me yasa, ba ruwanka da shi, ƙyale shi. An fahimta? Yayi nasa yadda ya fahimta, kai ma ka yi naka yadda ka fahimta. Kakka yi musu da shi akan irin waɗannan masail din, babu inkari a cikin su. La inkara fi masail khilaf. Ina ba ta an fahimta. To haka zai ka ƙyale shi, domin ba ma safa ba, an yi ruwayar shafa akan takalmi. To ya za ka yi kuma? An fahimta? Ita kanta riwayar shafa akan takalmi, sai da na Ali ya shafa akan takalmi radiyallahu anhu. Yace na ga Sayyidina Ali yana shafa akan takalmi, ya ce ba dan na ga manzon Allah yayi ba da ban yi ba, sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Duk da malamai sun ce wannan hukuncin an shafe shi da faɗin Allah wa musawu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wannan ayar ita ce ta shafe hukuncin shafa akan takalmi. Ina ba ta an fahimta. Yawwa. To idan kuma ka cire huffinka bayan ka yi shafa a kansu, to wasu sun ce sake alwala, wasu sun ce a ƙafafuwan kawai zai sake wankewa, wasu kuma sun ce a'a babu komai. Duka malamai suka yi saɓani akai, suka yi magana uku kan wannan. To Allah ta'ala ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, ko? Yawwa, in kuna halin janaba to shikenan ku yi wanka. Da wannan ne Sayyidina Umar da Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara musu yadda, su suna ganin aljunubu la yatayammamu battata bal yad'u salata ta yajil ma'a. Su a mazhabin Sayyidina Umar da Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, mai janaba baya taimama, bari dai ba zai bar sallah har sai ya sami ruwa. An fahimta? Amma jamhur sun ce wannan maganar ana yin ta ne ga wanda yake da ruwan. An fahimta? Yawwa, saboda haka an faɗi mai janaba ne bayan wannan cikin hukunce-hukuncen wanda ya rasa ruwa da faɗin Allah aula mastumun nisa'a. An fahimta? Kuma hadisin Imran bin Hussein ai nassi ne akan wannan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya nisanci cikin mutane bai yi sallah da mutane ba. Sai manzo Allah sai ya ce masa ya fulan, ma mana aka an tusalli bil qawm, ya hana kai sallah da mutane? Sai ya Rasulullahi alaihi wasallam asabatni janabatu, janaba ce ta same ni, wala ma kuma ba ruwa. Kala manzo Allah sai ce fa alayka bis sa'idi ko fa innahu yakfika, yawa ka je ka samu bugire tsatsarka ka buga kai taimama, ai ya isar maka. An fahimta? Kaga kenan mai janaba shi ma yana yin taimama ko. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, idan kun kasance a halin rashin lafiya ko a halin tafiya ko ɗaya daga cikin ku ya zo daga kwari. Kwari gurin da ake yin biyan bukatu ne, ko bayan gari ko kuma bawali. An fahimta? Sai aka ambaci abin da ake yi a guri da sunan gurin. Yawwa, dan kinaya kenan. Aula mastumun nisa'a, ko kuka yi wato jima'i da mata ko kuma kuka shafi mata duka, an fassara. Duk da kowanne an fassara kuma akwai hukuncin da zai ba da. Aula mastumun nisa'a falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, to fata yamma sa'idan ɗayyiban, ko ku nufi bigire mai tsarki. To ya gabata cikin suratul nisa cewa rashin ruwa yakan iya zuwa wa mutumin da yake lafiyarsa ƙalau, ko? Shine mutum a ɗaure shi a ko a ƙulle shi, ko? Ga lokaci yayi kuma yana ƙulle ba yadda zai. Ina ji tsohon dogarin marigayi Sani Abacha yana cewa ana ɗan bashi ruwa sanda yana ɗaure, yana an ɗaure hannunsa, kuma sanda ake bashi ɗan ruwa kofi ɗaya ake bashi ɗan kaɗan. Ya ce wani zubin ya sha, wani zubin ya watsa a ka, wani zubin iya dai wannan ake bashi. To kaga in ka shiga irin wannan halin, to yaya za ka yi sallah kenan? An fahimta? Dan akwai wanda suka ce ba sallah akan mutum. Eh, ba sallah akan mutum, ba kana ɗaure, ba ruwa, ba dutsen taimama, ba. Saboda haka kai baka cikin wanda Allah yake magana da su na wajabcin sallah a lokacin, kai baka ciki. An fahimta? Eh, maganganu huɗu aka yi.
Magana ta farko, magana Ibnu Khuwaiz Mandadi, sai abin da yake ingantacce a mazhabin Imam Malik bi annahu la yusalli wa la shay'a alayhi, ba zai sallah ba. Wanda aka yi masa irin wannan abin da aka yi masa, to ba sallah a kansa kawai, kuma babu komai a kansa. An fahimta? Ibnu Kuwaiz Mandad ya ce mutanen Madina suka rawaito haka daga Imam Malik, kuma ya ce kuma shine abin da ya inganta a mazhaba. Amma akwai malamai kamar Ibn al-Qasim babba a mazhaban Malikiya ko, shi yana ganin a'a, in mutum ya tsinci kansa a hakan yayi sallar a hakan, amma kuma sai ya rama. Sanda aka kwance shi ya samu lafiya, ya samu ruwa ya abu, to sai ya lissafa wannan sallolin kuma ya rama. Kuma wannan maganar Imamu Shafi'i ce. Amma Malam Ashahabu a Malikiya ya ce wanda ya tsinci kansa a irin wannan yanayin ya yi sallar a hakan ba alwalar ba taimamar, kuma sallarsa ta yi kuma ba zai rama. An fahimta? Asbagu ya tafi akan maganar Maliku cewa la yusalli wa la yaqdi, ba zai salla ba kuma ba zai rama ba. Mazhabin kuma Abu Hanifa kenan. Ina ba ta fahimta, shi ma abin da Abu Hanifa ya faɗa kenan. Suka ce lokacin duk da ake maganar wajibcin sallah da kiran ayi sallah, kai ba da kai ake ba, domin duk abin da yake na sharuɗan sallah kai ka rasa su a wannan lokacin. Ba ruwa ba taimama. Fatayammamu sa'idan tayyiban, nufi bigire mai tsarki. As-sa'idu wudu'ul muslimi wa in lam yajid al-ma'a 10 sinina fa idza wajada al-ma'a falyattaqillaha wa liyumissahu bisharatahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bigire mai tsarki ruwan alwalar mutum musulmi ne ko bai samu ruwa ba tsawon shekara 10. In ya samu ruwa ya ji tsoron Allah ya shafa wa fatarsa ruwa, ya ci gaba da amfani da ruwa yana yin alwala. An fahimta? So da haka taimama ana yin ta don tsoron ƙaruwar rashin lafiya ko kuma jinkirin warkewa, sai kai taimama. In kai alwala zazzaɓi zai ƙaru, to yi taimama. Ko in ana sa ran ciwo zai warke nan da kwana 3, amma in aka yi alwala kuma ciwon zai iya ƙaruwa ya tafi sati, yi taimama. Ina ba ta fahimta. Yau wato wannan mutum sai ya taimama da wannan. A karatu na kusa da na ƙarshe na 31 shine Al-Qurtubi ya ce idan zance ya tike da mu a cikin wannan ayar zuwa nan, to mu sani malamai sun yi magana cikin falalar alwala da tsarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-duhuru shatrul imani, wato alwala rabin sallah ce, kamar yadda muka yi bayani jiya. Alwala asali ne addini kuma tsarkin musulmi ne musamman a wannan al'umma. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala, ya ce wannan ita ce alwalata, ita ce alwalar annabawa gabanina, kuma ita ce alwalar Annabi Ibrahim alaihi salam. An fahimta? Kuma duk da wasu ce hadisin wannan bai inganta ba, amma suka ce bai ci karo kuma da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na cewar kuna da wata alama da ba a yi wa waninku ita ba. An fahimta? Alamar mu ita ce alwala kenan. Ai su ma suna yin alwala al'ummatan baya, sai dai mu al'umman nan an keɓance mu da algurru ko da attahjil, ko da shi aka keɓance mu, ba wai da alwalar ba. Wannan hasken da za mu tashi da shi ran alkiyama insha Allah da kyalkyali ɗin nan na atharul wudu'i, inna ummati ya tuna yawmal qiyamati gurran mu'ajjala min atharul wudu'i ko. To wannan Allah ya yi wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baiwa dan ɗaukaka ga annabinta sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya fifita ta amsa shauran al'ummatai, kamar yadda Allah ya fifita annabi sallallahu alaihi wasallam da al-maqamil Mahmud da wasu waɗannan darajoji akan shauran annabawa. Da haka wannan darajar da aka ba mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam albarkacin alwala na haske da zabi da wannan kyallin, duk annabawa suna wannan hasken, suna wannan kyallin namu. To amma al'ummatansu ba sa yi, ba a ba su ba su. Da haka mu sai muka kamanci annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ran kiyama yana da haske guda biyu. Annabawa suna da haske ƙwaya ɗaya, mu ma aka ba mu wannan hasken ƙwaya ɗaya daidai da na annabawa. An fahimta? Su kuma al'ummatan annabawan su ko ba a ba su wannan ba. Saboda haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin falala alwala, idza tawadda al-abdul muslimu aw al-mu'minu, idan bawa musulmi ko mu'mini ya alwala, fa gasala wajahu, ya wanke fuskarsa, kharaja min waji kullu khadi'atin nazara ilaiha bi ainihi, duk wani kuskure da ya da idan da ya kalla da idansa, to wannan kuskuren zai fita ma'al ma'i, tare da ruwan wanke fuskar nan, au akiri qadaril ma'i, ko ƙarshen ɗarsar ruwan da zai ɗarsa daga fuskarsa, to zai ɗarsa da zai wanke masa laifukansa. Fa iza gasala yadayhi, in ya wanke hannayensa guda biyu, karaja min yadayhi kullu khadi'atin kana badasha ta yada'u ma'al ma'i, duk wani laifi da hannunsa ta damƙa ta to zai Allah zai wanke masa da wannan ruwan alwalar da. Haka in ya wanke kafarsa shi ma, duk wani laifi da ya taka da kafarsa shi ma Allah zai kankare masa, zai wanke masa shi, hatta ya kharuja naqiyan min zunubi, har ya fita yana tsarkakakke daga zunubi. Darasi na 32 na ƙarshe, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj. Da Allah ya gawa bayanin alwala, Allah ya ce wato irada ce, Allah bai nufi ya kuntata mana cikin sha'anin addini ba. Sa addinin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai sauƙi ne ba. Yawwa, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kwata kwata Allah bai sa annakiratu ba'da nafi ta ummu. Ko min harajin aka ce wa ma ja'ala. So da haka ba kwata kwata ba wani abu kunci a addinin musulunci, babu shi. Komai mai sauƙi ne. An fahimta? Walakin yuridu li yutahhirakum. Dayar dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nufin ya tsarkake ku daga zunubai ko li yutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaikum, dan ya cika kuma ni'imarsa gare ku, la'allakum tashkuruna, wato cika ni'imarsa gare ku da yi muku rangwame ku yi taimama yayin rashin lafiya ko a halin tafiya ko la'allakum tashkuruna, dan ku gode wa Allah amsa wannan ni'ima, ku fuskantu akan.